Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darussan da muke kawowa a cikin wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin Tafsirul Ushr al-Akhir, ma'ana tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun yi magana akan wato hanyoyi guda 12 da ayyukan zuci suka fi na ayyukan gabbai falala, wanda a yau insha Allahu ta'ala kuma za mu tashi matakan da zuciya kan bi kafin gabbai su fara aikata aiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da abin da za mu ji ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma. Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malami ce zuciya kan bi wasu matakai kafin gabbai su aikata aiki. Mataki na farko shine ɗarsuwa. Abin da ake nufi da ɗarsuwa shine zuciya ta fara tunanin abu da farko. Mataki na biyu shine riyawa. Ma'anarsa shine abu ya tabbata a cikin zuciya kafin a aikata. Mataki na uku shine zancen zuci. Ma'ana shine kokwanton aikata abu tsakanin yi ko kuma bari. Mataki na huɗu shine nufi. Ma'anar wannan shine rinjayar da aikata abu. Mataki na biyar shine azama. Ma'anarsa shine yunƙurin aikatawa. To su waɗannan guda ukun farko, ma'ana ɗarsuwa da riyawa da kuma zancen zuci, ba a baiwa mutum lada a kansu kuma ba a ba shi alhaki. Amma nufi shi ana baiwa mutum lada idan na kyakkyawan abu ne, idan kuma mummuna ne ba a rubuta wa mutum alhaki. Sannan sai azama, ita kuma azama ita ma ana rubuta wa mutum ita a aikin lada ko na alhaki, ko da ba a yi aikin ba, saboda niyya tare da iko na sanya abu ya faru. Allah yana cewa: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم. Ma'ana Ubangiji ya ce, lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a tsakanin waɗanda suka yi imani suna da azaba mai raɗaɗi da aka tanadar musu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan musulmai biyu suka yi arangama da juna da takubansu.
Har aka kashe ɗaya daga cikinsu, to mai kisan da wanda aka kashe duk za su shiga wuta. Sai na ce, ya ma'aikin Allah, wannan shi da ya yi kisan mun san laifinsa, to ina ruwan wanda aka kashe shi, ma'ana shi kuma meye laifinsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai shi ma ya yi kwaɗayin kashe abokin karawar tasa. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Kar a bar ku baya ku.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan gaba ta darasin da muke ciki na matakan da zuciya kan bi kafin gaɓɓai su fara aikata aiki. Allah Ubangiji ka dace da mu da abin da muka ji da kuma ikon yin aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai tsarin zamanin dai. Da na ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun gogode. Mun gode. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe, ke kawo mana koyaushe, ke kawo mana koyaushe.